أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan dare na Lahadi, na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Oktobar miladi 2020. A karatunmu mai taken tashi أن الشيخين وحفصة هم الذين قتلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muna tafiyan da karatu ne ko muna cikin karatu mai taken ƙarfafa matsayi a cikin cewa a cikin tabbatar da lalle Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su ne waɗanda suka kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau muna zama na shidda, kamar yadda nake cewa lokaci ya rutso sosai. A wata na Rabi'u Awwal ya kama, wannan karatun dole za mu yi saukan gaggawa a kansa, wala Allah zai yi wahala in iya kai inda nan nufa. Saboda haka za mu yi ƙoƙarin tankwafe shi, amma ba a yau ba insha Allah. A jiya mun yi karatu mai taken Suratu Tahrim تكشف مؤامرة اغتيال رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله من قبل رجال سقيفة مرة أخرى. سورة التحريم tana bayyana ko tana kuraye kutun gwila da makida wadda aka shirya ta kashe annabin rahama Muhammad sallallahu wa alihi daga ɓangaren rijalul saqifa a wani karo daban, wanda mun yi karatun a gurguje, mun nuna fuska ta yadda wannan sura take nuna cewa tabbas akwai makida da aka shirya ta kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Karatunmu na yau shine kashifu ma wara al-kawalisi lu'bati siyasi min kuraye abin ke ba koyayyensa na wasar siyasar rijalu saqifa. Me yasa suka kashe annabi rahama sallallahu alaihi wasallam? Me yasa suka ce annabi rahama sallallahu alaihi wasallam baya da hankali? Me yasa Aisha tace annabi rahama rayuwarsa game da shi? Me yasa Umar bin Khattab ya zare takobi ya ce manzon Allah bai mutu ba, duk wanda yake manzon Allah mutu zai falle? Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika su a jeshin Usama su tafi? Me dalili?
Me yasa Aisha ta ba da umarni wa ubanta Abubakar akan ya ba da sallah? Me yasa? Waɗannan ba na tsammanin lokaci zai bani in faɗa cikin irin waɗannan maganganu, amma ya kamata mu shiga a cikin sulbuɗin waɗannan maganganu, mu faɗi abubuwan da ya sa rijalin saqifa suka yi abin da suka yi. Tun lokacin da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya kafa Amirul Mu'minina Ali dan Abi Talib alaihi salam a bayansa a Gadir Khumm, ya kirayi ne akan su zo su yi mu ga salam a ba. Tun a wayannan lokuta rijalun saqifa waɗanda suke su ne jigo jigo na munafuci sun fara kutun gwila na hana faruwan haka. Wannan har ya kai su suka rubuta wata takarda da ake kira as-sahifa al-mal'una, inanan takarda wadda suka haɗu suka rubuta cewa idan ta Allah ta yi akan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, lalle hakika ba za su bar annabin rahama, ba za su bar amirul mu'minina Ali alaihi salam ba a bayan annabin rahama. Suka kitsa wannan kutun gwila. Abu Ubaida bin Jarrah ya zama shine sakatare wannan ya kar annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya mai gaske lokacin da ya zo ya ce masa asbata amin al-umma. A yanzu asbata amin al-umma, ya ce ka zama amin tattan wannan al'umma. Abinda annabi rahama yake nufi lokacin da a wa'annan mutane suka naɗa shi a matsayin sakatare na wannan tsinan na takarda, wadda suka riga suka rattaba hukumun da za a yi Ali alaihi salam bayan annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Al-Khattab da Abu Lu'lu' radiyallahu anhu ya dafa mai yuka har sau uku, gab da zai yi mushe, ko bayan ya yi mushe ɗin Imamu Ali alaihi salam ya zo ya tsayo a kansa, ya ce babu wani mutum da nake so in haɗu da Allah da takardansa irin wannan mutumin da annabi. So da yawa salafawa suna ɗauko wannan magana suna kafa hujja da cewa Ali alaihi salam ma ya ce yana so ya haɗu da Allah da takardar Umar. Eh, amma takarda ba takardar wani aiki na alheri ne na Umar ba. Wannan takardar a sahifa al-mal'una, wannan tsinannen takardar da Umar bin Khattab ya suka rubuta, ita ce Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake nufi. Bayan da wa'annan kuhufun nifa suka tabbatar da cewa sun annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guba, wanda mun san Allah subhanahu wata'ala a da lutufinsa ya manzo zuwa ga kuma ‘yan adamtaka, wanda wannan manzo daga jinsin ‘yan adam yake, yana mai bushara, mai gargaɗi, a da'iyan ilallah, an da yake kira zuwa ga Allah, wa sirajan munira, Allah ya ko muna annabin da yake mai haskawa, yad'uhum ila rabbihim bil hikma wal mau'izati al hasana. Wannan annabi yana kira mu da yana kira zuwa ga mai renonsa da yana kira da hikima da wa'azi mai kyau. Azizun alaihi ma anantum, duk wani abun da yake wahalar da mu to abu ne da mai nauyi mai tsanani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so. Harisun alaihim bil mu'minina ra'ufur rahim.
Mai kwaɗayi ne shi wannan annabin muminai ne, jinƙai ne, mai tausayi ne. Ba ka nafsahu ala ya kusa ya halaka akan bin sawunmu domin ba mu yi al'umma ta kusa da gaskiya da saƙon da ya zo da shi daga Allah, domin baƙin ciki alherin da ya zo ma wannan al'umma da shi ta ƙi ta karɓa. Haka ya zo ya ɗora mu a bisa hanya mai ƙaƙa ta Allah mabuwayi a bisa wanda ya cancanci yabo, wanda shine layi maɗaukaki na Allah, kuma shine hanya godabe bayyananne. Wa ya annabi rama ya dora mu akan wannan dan kada mu fada a cikin ramin halaka, mu halakar da kawukan mu. Annabi rama sallallahu alaihi wasallam wa amin Allah ya kafa muna alami mai shiryarwa, ya kafa muna hujja mai haske da aya bayyananna wa imaman mubinan, ya kafa muna imami bayyananne shine Imamu Ali alaihi salam. Manzon Allah ya tsayi da wannan muhimma wadda Allah ya ɗora masa da tun a ranar Inzar a garin Makka, tun a wannan lokaci ya kafa Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam, kuma tun a wannan lokaci nan matsayi a gun Allah subhanahu wata'ala da gun manzon Allah wa alihi a lokacin a gida babu wanda hakan ya koyu gare sa. Amma wannan mutanen ba na Ali alaihi salam ya zama ne halifa a bayan manzon Allah, dan kiyayya da gaban da ke cikin zukatansu ta Amirul Mu'minina Ali salamullahi alaihi. Wannan ya suka shayar da annabin rahama Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa sallama guba ta hanyar amfani da ‘'ya'yansu biyu waɗanda ke gidan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan da suka ɗura wa annabin rahama guba, walamma khana minhu sallallahu alaihi wa sallam al, lokacin da annabi ya cewa shayar da hukuncin Allah ya zarta, cewa lokacin da zai wuce rayuwan yayi, washtaka shakawahu, ya nuna jin ciwo na jin ciwon cikin guban da aka bashi a wannan lokaci. Ijtama'a indahu muhajirun wal ansar, dandazon muhajirun da ansaru sun haɗu gun manzon Allah. Wa huwa fi ukhriyati ayyami hayatihi, halin da yake za'inan an duniya isirata da rabbihi, yana mai fuskanta zai haɗu da mai renonsa, mustarihan an ta'ad hadhihi ad-dar al-faniya, yana mai daga wahalhalun wannan gidan na duniya mai rahilan, yana mai firata ila na'im al-baqi, zuwa ni'ima wadda take wanzazza, kada haffa bil mala'ikati al-abrar, dab da sadda mala'iku ‘ya'ya na gari suka zagaye annabin rahama, wasta azza li liqa'illah, daidai da lokacin da manzon Allah ya shirya tsaf zai haɗu da Allah subhanahu wata'ala. Gaya wasu daga sahabbansa da matansa sun shayar da shi guba. Fa nazara ila sahabihi Annabi yayi dubi zuwa sahabbansa wa alihi da iyalansa nazaratan rahimatan, yayi wani duba duba irin na rahama, na tausayi, na jin kai. Yushahidu ma sawfa yaqa'u, yana kallon abin da zai abku na son rai la'iya da bin son rayuka bayan ya wuce. Wa yara ma yusibu al-umma al-islamiyya, annabi rahama yana gani a wannan lokaci abin da zai samu al'ummar musulmi min mudillatil fitan, na daga fitintunu na bata, ka kitu ilal muslim tino kai ka ce yankin dare ne mai duhu. Wa min al Allah yana kallon waɗannan sahabban bayan gaya a kwance, ya san cewa akwai juyawa, inhiraf da fikri, tunanin da yawa daga sahabbansa zai juya daga gaskiya. Bayan hakan zai faru. Sanda annabi rahama ya kalli haka, wa'in munafukan sun tura masa guba, fa arada an yaqtuba lahum kitaban yahfazuhum min al-asrar. Sai manzon Allah ya so rubuta musu wani littafi kowane irin tuntuɓe. Asimuhum min al-fitan in tunu min an zulumat al-kharaj, littafin da zai kare su daga dufai na shakashi. Faqal, sai annabin rahama ya ce ma wa'annan sahabban nasa: "Ituni bidawati wa bayda aktubu lakum kitaban lan tadillu ba'di abada." Tun da an shari'a annabi rahama guba, kuma ya san me yasa aka yi. Har yau bai yi ƙasa a gwiwa ba sallallahu alaihi wasallam wa alihi wajen nema ma al'umman nan rahama. Sai ku kawo mini takarda, ku kawo mini tawada, in rubuta muku abin da in kuka bata ba a bayana har abada. Fa inda idin, a wannan lokaci ne a sala'a shaytanu ra'sahu. Yana faɗin haka sai shaytan ya ɗago kansa. Hatifan ashiya'ahu, yana kiran mabiyansa a watihi mustajibi. Shaytan ya samu wadar sa'ifa suna masu karɓa ma kiran wali hatafatihi mulabbi, kiran da ya sa masa fi suduri sai a cikin zukatansu wani ɗaka bi yayi furuci da halittansu. Fa akhrajahum an tariqil qawim, ya fitan da su daga hanya madaidaiciya wa Siratul Mustaqim, ya fitan da su daga hanya mai kakka. A wannan lokacin da annabin rahama ya nemi a bashi wannan takaddan ko allo da alƙalami da tawada ya rubuta wa al'umma abin da in suka yi riko da shi ba za su ɓata ba a bayansa har abada. A nan aka samu farkon ƴan Kala Kato wanda ya yi wa annabi rashin kunya, ya yi bara'a a gaban annabin rahama a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wa manzon Allah: "Hasbuna kitabullah." Littafin haka ya ishe mu, ba ma buƙata. Mene ne sirrin da ya sa wannan mutum ya aikata abin da ya aikata? Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wali ga sannan abin da ya ba su jur'a in faɗa wa annabi wannan magana, suna da fiƙa cewa maguba tafiya ya kama ne, ba zai rayu ba. Wannan yasa wannan mara kunya ya yi wa annabin rahama rashin kunya a hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam: "Innahu la yahjur." Bai da hankali, littafin Allah ya ishe ni, ku tambaye ni yake Da hankali. Wa yake faɗi irin wannan magana a hadaran manzon Allah bayan ya shayar da shi guba? Masadirai ne da yawan gaske na sunna da shi'a. Lokaci ba zai ba mu ba mu taɓa kowane daga cikinsu, amma muna iya kai ziyara a littafi irin na Allah subhanahu wata'ala Buhari, yalla a cikinsa in karanta ruwaya ɗaya, kasantuwar lokaci na muna muzahama, yalla yana iya zamowa hujjanmu ya tabbata a cikin wannan mu gano wani mutum ne wannan kunya a hadaran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In koma a cikin Sahihul Bukhari, mujalladi juz'i na 7, shafin takarda na 9, babu qaulil maridi qumu anni, babe na faɗan marar lafiya, marar lafiya ya ce ku tashi daga gona, ku tashi ku bani wuri. Me Buhari ya rubuta? Ban sani ba ko ana iya ganin wajen, ban sani ba ko zai yi a gani. Ana iya ga abin da Bukhari ya rubuta. Dai yake cewa حدثنا إبراهيم بن موسى حدثنا هشام عن معمر حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال يتي لما خضر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، lokacin da ajali ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an tura masa guba, ajali ya zo, kuma ya san rijalu saqifa me yasa suka ba shi guba, yana so ya rosa wannan makida da kaidi ɗinsu. Sai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai yake ga wasil baiti rijalun, a cikin wannan ɗakin akwai mazaje, fihim Umar bin al-Khattab, a cikin su akwai Umar dan Khattab. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, a irin ne da suna salatin Bukhari, yace sai annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama yace wa waɗannan mutane da ke cikin ɗaki, yace hannun ku zo ko ku kawo, aktub lakum kitaban, in rubuta muku wani littafi, la tadillu ba'dahu, wanda ba za ku ɓata ba a bayansa. Annabin Allah allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, annabin da baya faɗin magana na san rai, duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala, direct ba indirect ba, wahayi ne kai tsaye daga Allah subhanahu wata'ala. Sai ku zo in rubuta muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku ɓata ba a bayana har abada. Faqala Umaru, Bukhari ta sai Umar ya ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qad ghalaba alaihi alwaja'u, ciwon kai yarin jaye sa, wa indakumul qur'an, agunku akwai alqur'ani, hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Kaji farkon yan Kalakato. Abin al'ajabi da ke bani mamaki, sai da muke ga ahli sunna wal jama'a suna kafirta ‘'yan ƙur'aniyun, suna ƙasar da ‘'yan ƙur'aniyun a kan sun ce ƙur'ani kawai. Amma abin al'ajabi, me yasa suka ɗaga ma umarni da haɗabi ƙafa alhali shi ne jagora, shi ne farko wanda annabin rahama yana raye ce manzon Allah hasbuna kitabullah. Wace muna mutum wannan ko Ibn Taymiyyah ya sallama. Idan me ya kafirta wa'yancan ya tsirra da wannan?
Wannan in kun faɗi kuna kiran da kuna mai taraddi, amma kuma kuna itiqadi da katan wa'ansu saboda sun ce Qur'ani Umar ya fara. Sai Umar ce manzo Allah sallallahu alaihi akwai Qur'ani gun ku ya faɗa masa sauran sahabban ni kuke yi da rubutun sa ba ma buƙata, hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Bukhari ce fa qatalafa ahlul bayt, sai mutanen da ke cikin gida suka saba, shekan yayi magana sai suka saba. Fa qatamu, suka yi jayayya a hadaran manzon Allah. Minhum man yaqulu qarribu, daga cikin mutanen akwai mai cewa ku kusato, ku kusato, yaktubu lakum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rubuta muku kitaban, wani littafi, lan tadillu ba'dahu, wanda bayan shi ba za ku bata ba, ku zo. Wa minhum, wasu daga wayannan sahabban, man yaqul, akwai ma cewa ma qala Umar, abin da Umar yake kai ba mu buƙata ya Rasulullah, Qur'ani ya ishe mu, ba ma so, ba ma so. Falamma akasaru lahwa, lokacin da suka yawaita yasasshen zance, maganar a gaban hadaran manzon Allah ɗan kaɗari, ya yi wannan wuƙaha da rashin kunya da rashin ladabi, ya bayyana da nifaƙinsa a fili a sarari, ya ci mutuncin annabin rahama. A wannan wayan yana cewa waja, amma wayan a Bukhari da wasu wayoyi a Muslim yana cewa innahu la yahdur, ma'ana bai da hankali. A wannan lokaci aka dare gida biyu, abin bakin ciki da take ci, wai wasu na cewa ayi abin da annabi yake, wasu na cewa ayi abin da Umar yake. Wani Umar ne wannan, billahi alaikum, wata uwa ta aikai wanda har annabi rahama yana magana yana magana. Har ka samu wa'insu matsiyata a ƙarshen zamani masu ba irin wannan kariya da zumman cewa wai sahabin annabi ne, sahabin annabi cewa annabi mahaukaci. Wani Umar yake da ita? Wata daraja Umar yake da ita? Waye Umar a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai kai da daraja kima Umar ba ta kai daraja har annabi ya faɗa, wanda shi Allah ya aiko Umar, an aiko mai annabi ne, amma sai rashin kunya ce wa annabi. Yaushe Umar ya san Alƙur'ani? Yaushe Umar ya gane maslahan al'umman da annabin Allah bai sani ba? In za ka yi al'adabi, ka yi al'adabi ga al'umman da ke taraddi ga irin wa'annan munafukan. Idan za ka yi al'adabi, ka yi al'umman da ke zamowa lauyoyi a zamaninmu ga irin wa'annan munafukan. Idan za ka yi al'adabi, ka yi al'adabi ga al'umman da ke kira a yi kariya ga wa'annan munafukan Allah. Kuma a haka suna za'ama wasu masoya manzon Allah ne, a lokaci ɗaya kuma suna agazawa da ƙarfafawa maƙiya Allah da manzon Allah. Kada ku zamo game da masu husuma ga ma'a'inta waɗanda ke kariya ga ma'a'inta, ku ya wannan. Da aka ya faru, sai annabi ya kore sai ku tashi ku bani. Wa kana Ibn Abbas yaqul, Ibn Abbas yana cewa inna raziyata kullu raziyati, lalle musiba dukkanin musiba ma hala tsakanin manzo Allah sallama wa baina an yaktuba lahum zalika alkitab. Da abin da musiba duka shine abin da ya tsakanin manzon Allah da min ikhtilafihim, da tsakanin su, wa lafihim, da maganan banza da suka dinga yi a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene ke ƙunshi a ƙarƙashin wannan bakar siyasa? Ka umarni da haka lokacin da ya faɗi wannan, yayi wannan jur'a, ya faɗi wannan magana mai haɗari, ya ce wa annabi rahama bai da hankali. Matan da ni karanta ba ya zo da cewa galaba kulwaja, amma saura da ba mu da lokaci kamar ne faɗa.
Masadirai ne barkatai za mu ce. Ba ne cikin wannan. A hakikanin abin da ya faɗa, inna rajul la yaqdur, lalle ne mutumin bai da hankali, bai san me yake faɗa ba. Kar mu tafi da nisa, akwai wani tare, akwai wani fasara na ma'anan kalman innahu la yaqdur, wadda Muhammad Muhyiddin Abdul Humayd yayi a ƙarƙashin wani baiti a lokacin da yake a cikin maqamatu Abil Fadl Badi'iz Zamani Hamza. Ya zo da wani baitin da yake magana akan me ake nufi da wannan kalma ɗin ta hujjar, wadda wannan kalma tana nufin dangana hauka da rashin hankali ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In muka koma a maqamatu Abul Fadl Badi'u Zaman al-Hamza, ana muqamatu din nasa, in muka koma a wajajen shafin zuwa ƙarshenta, a wajajen shafin takarda na 300 da magana zai yi sharhi akan wasu baitoci waɗanda baitoci suna cewa daga ciki fa fi ma tasumu misli an yuwale an yuwale ta'alu fi yadayka nasran nasahatuka faltamis ya laysa ghairi ta'aman inna la'ami kana murra فلما ظن أن الجش نفري وآلفني كأني قلت خضرا. Wannan shi ne mahallin shahidin muke nema. Yake cewa falamma zanna anna al-gisha nufri, lokacin da nake mai algush gaskiya ba ne, wa khalafani ka anni qultu khudra, ya ce ya saba mini kai ka ce gana ne mai khudra na rashin hankali. A ƙarƙashin wannan Muhammad Din Abdul Humayd hanci wannan kalma ɗin sai ya ce al-khudur bidammi al-hizyan, maganan banza, maganan da mutum ke yi ka wannan maye bai san me yake faɗa ba. Wal khurafa al-khudur madda yayi yayin maganganu na banza marasa ma'ana, ya kama ya kuni min al-abla, irin yadda wawa abu yake kasancewa ga wawa, wawa in yana magana, in wannan magana ta wauta ta wawa ana iya kiran da ita ake kira huɗu. Yace wanna'im fi naumihi, da irin maganan mai barci a cikin barcinsa, wannan sabbatu marasa ma'ana marasa kan gado, shi ake da huɗu. Wal marid fi bukhran, yake da marar lafiya san da yake cikin canzawa na juyawan hankali. Bukhran yana da turanci da French ana kiransa crise. Yana nufin kalmar hudur tana nufin mutum mai crise da rashin lafiya ta ƙwaƙwalwansa bai san aga haka ke cewa wa man la ya'qul, abin da ake nufi da hudur shine mutumin da ke magana bai hankalta da me yake faɗa, wala yadba bai in abin da yake faɗa, wala yadba ma yaqul, bai iya dabti na abin da yake faɗa, kawai barkata yake yi yana surutai marasa kan gado. Haka wannan haka Muhammad Muhyiddin Abdul Humayd a cikin sharhan da yayi ma a cikin ta'liqat ɗinsa akan muqamat Abdul Fadl Badiq Zaman, haka ya fassara wannan kalma ɗin. Kuma idan kuma ma'ajin da yawa ba su saba ba akan cewa wannan kalma yana nufin baya da hankali. Billahi alaikum, wanda yake wa annabi bai da hankali mumini ne abun ku. Wani irin imani ne kuke da shi? Wani irin imani ne imanin ku wanda yake tabbatar da imani ga wanda yake wa annabi rahama sallallahu alaihi baya da hankali?
In kuka ce mana yana da kima da daraja dan sahabin annabi ne, to ina amfanin irin wannan yuyuyun sahabi dan ƙara ƙato wanda bai girmama daraja da ba ne katin annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Da annabi shi ne yake kan zama lauya ga Umar bin Khattab, kake ba shi kariya, kake gaza bacci in an taɓa shi. Ina ƙaunar ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da ka saba zama maƙiyin maƙiyin manzon Allah, ka saba zama maƙiyin mai cutar da annabi rahama. Ashe Allah bai zargo sahabbai ba a cikin Alƙur'ani saboda sun kira annabi uzun kunya kunya su suka faɗa mai, suka ce wa annabi ko uzun. Allah ya zarge su. Ba ni labari da wahayi zai sauko, ni Allah zai faɗa kan Umar bin Khattab akan ya ce wa annabi da hankali. Billahi alaikum. Ashe wannan makala ta in ta ce wa annabi da hankali Allah bai faɗa mana ba, ashe ba makala ba magana ba ce ta mushrikan Makka. Umar bin Khattab har ya zai iya zamowa wanda za ka ba shi kariya a bisa ga irin wannan baƙin zalin da cin mutuncin da ya ma'anar da Rahama sallallahu alaihi wasallam. Al'amari ne haka Umar bin Khattab ruwayoyi da yawan da ba za mu iya zagayewa ba mu kewaye da labari a kansu, waɗanda ruwayoyi ne daban-daban. Akwai ruwayan da misali muka karanta wanda Ibn Abbas ya naƙalo, Buhari ya zo da ta wurare daban-daban. Akwai ruwaya ta zo daga Sa'id ibn Jubair, akwai ruwaya da Umar bin Khattab kansa ya ruwaita, akwai ruwaya ta zo daga Ikrima, akwai Walali ridwanullahi alaihi yayi da ruwayoyi daban-daban a duniyan sunna da Shi'a. Bal akwai jajirtattun alisin suka tabbatar da cewa mai wannan magana shine Umar bin Khattab. Shi ne faɗa wa annabi Muhammad Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan magana mummuna, ya kira annabi Rahama sallallahu baya da hankali. Amma menene ke ta faɗa wa har Umar bin Al-Khattab ya faɗa wa annabin rahama wannan magana? Wata kutun gwila ne ta siyasa ta ruje idanuwan Umar bin Al-Khattab ta makanta zuciyarsa ya yi wannan rashin kunya a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku biyo mu muje mu ji a bakin Umar bin Al-Khattab ya faɗa mana abin da ya kai shi ya faɗi haka a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin akwai ruwayan da aka daga Ibn Abbas, wanda wannan ruwaya ta wannan ruwa Ibn Abbas yake ba da labari, yake dakhaltu ala Umar fi awwal khilafatihi, ya ce na shiga gun khilafancinsa, ya ce min aina jika ya Abdullah, sai ce daga ina kake ya Abdullah? Qultu min masjid. Sai Ibn Abbas ya ce daga masallaci nake. Sai ce kaifa halatta bin ammika, ya kabbaro ibn ammika da ammika? Fa zanantuhu ya'ni Abdullah ibn Ja'far. Ibn Abbas ya ce sai zaci Umar yana nufin Abdullah ibn Ja'far. Qultu sai ya ce yal'ab ma'a atrabi, yana can na barsa yana wasa da tsaransa. Qal ba shi nake nufi ba. Innama unitu azimakum, ina nufi banku, innama unitu azimakum banku. Qultu a khalaqtuhu, na barsa yantuqu bil ghar, yana kwalwa da guga alan nahilata akan dabinai min fulan, daga wane na gonar wane, yana shayar da dabinai, yana karanta alqur'ani. Sai Umar bin Khattab ya ce na Ibn Abbas, ya Abdullah, ya kai Abdullah, alayka bi jini na karsanan saniya a kanka in ka tamtaniha, in ka koye min wannan magana. Wannan karin magana Larabawa ke faɗa a lokacin da za su faɗa ma wata magana muhimmiya ta asiri.
Sai yake masa hal baqiya fi nafsihi shay'un min amri khilafa? Ba ni labari, shin wani abu na al'amarin khilafa ya saura a zuciyar Imam Ali alaihi salam? Tunda an riga an ci Abubakar, yanzu Umar ne khalifa. Qultu na'am. Sai Ibn Abbas ya ce eh. Qala yas'am, ya ce Ali ya zamo yana iya anna Rasulullah, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nassa alai, ya nassanta akan sa shine halifa. Qultu na'am. Sai Umar ya ce eh, wa uziduka, in ƙara ma bayan abin da ya faɗa maka. Sai Ibn Abbas ya ce in ƙara ma bayan wannan, sa'altu abi amma yadda ini, na tambayi babana Abbas akan abin da Ali ke riyawa da gaske annabi ya nasanta shine halifa. Fa qala sadaqa, kuma anni babana ya ce min abin da Ali faɗa gaskiya ne. Fa qala Umar, sai Umar ya ce laqad kana min rasulillah, lalle ya kasance daga manzalar maliki amrihi, daga al'amarin Ali zaru min alqawl, akwai wani shaguɗe na magana, wani shaguɗen magana game da Ali la yathbutu al-hujja. Yace abin nan da wannan shaguɗe da ya habaitin wala yaqta uzuna yazigu fi amri nakata ga al'amarin Imam Ali. ولقد أراد في مرضه, Umar ya ce lalle manzon Allah yayi nufi ga rashin lafiyarsa an yi sarrafa ya kururuta bismihi da sunan Ali, ya ce shine Ali ba fa mana'atu min zalika, ni ishfaqan dan tausayawa ga al'umma, ishfaqan dan tausayawa wa Islam da zagaye dini kariya wa rabbi hadhihi albaniya na iman wannan gina la tajtami'u alai ala la tajtami'u alaihi al-quraish abadan. Na rantse da Ka'aba ya ce Quraishu ba za su bi Imam Ali ba. Idan Umar bin Khattab Abbas sirrin da yasa Nabi rubuta wannan takardar a'a, ya sani manzon Allah in ya rubuta wannan takarda kwaɗi hujja ta da jama'a. Dan haka ya kawo wannan hayaniya da rigima da hatsaniya ya haka wuta duk al'umman, duk wanda ya bace tun daga bayan manzon Allah a ila yau na ga hakki suna kan Umar bin Khattab. Duk fitina da rigima da kasan da zo wannan al'umma haƙƙin haka yana bisa wannan Umar bin Khattab. Domin shi ya zama kan da garki barnar da ya yi mana al'umma ko shekar da ya mana al'umma nan banna ba. Shahid al'azim bai ma al'umman nan barnar da Umar bin Khattab ya masa ba. Dan ai abin da wannan barnar da ya yi billahi al'azim da manzon Allah ya rubuta wannan takarda musulmi ba ta sabawa. Amma yake hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu, bal babban magana ma ce wadda aka yi ma annabi da hankali. Wannan shi ne magana mai girma ce wanda yawa annabi rahama sallallahu alaihi bai da hankali. Da annabi ya rubuta da yaƙin da yanzu muke muna yi, su nan masu kare Umar bin Khattab za su dinga cewa ai ya rubuta ta ne sai bai da hankali. Da an samu buɗe wata babbar ƙofa mai haɗari wadda al'ummar musulmi za su dinga sukar annabin rahama da cewa ya rubuta wata takarda da bai da hankali. Wa iyaz billah. Da annabi ya bayyana haka sai ya ƙyale su rubuta takarda, domin daga nan Umar ya yi mata cikas, ya yi mata jarhi, ko da ya rubuta da a yau ana nan ana wata rigima akan wata matsala, Ali yana iya yin hankalinsa na gusa ko baya gusawa, da ta zama matsala. Sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai rubuta wannan takarda. Wannan Ibn Abi Aziz Mutazili ya rawaiti wannan a littafin da shafin a mawsu'a ɗinsa na a sharhun Nahjul Balaga, juz'i na 12 shafin takarda na 21. Haka ta zo a cikin Tarihul Baghdad Ta zo a Tarihul Baghdad, ta zo a cikin Nahjul Haq shafin takarda 273 da Siratul Mustaqim. Duk sun labarci, sun rubuta wannan muhawara wanda ta faru tsakanin Ibn Abbas da Umar, wadda Umar ya faɗi haƙiƙanin ma wara al-kawali, abin da wanda ya hana Umar ya hana annabin Allah sallallahu alaihi wasallam in ya rubuta ta da ba za su bata ba a bayansa har abada. Sirri shine ya san za a nasanta ne rubuce cewa Amirul Mu'minina Ali dan Abi Talib alaihi salam shine wanda a khalifa a bayan annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan ya sa Umar ya taka tsalle ya ce daga wayannan akwai abin da ayyuka Ibn Abi al-Hadid al-Mu'tazili ya faɗa a duk wannan mutuwa din nashi, mujalladi na shafi shafin takarda na 78 da 79, da Biharul Anwar na Allama Majalisi mujalladi na 8 shafin takarda na 64 ɗab'a al-Hijri. Duk wa'annan littafin sun ƙara na ƙaluwan ruwayan Ibn Abbas wadda ke ta kharajtu ma Umar ila Sham, na fita tare da Umar za a je Sham. Fa qala li ya ibn Abbas, sai Umar ya ce mini ya dan Abbas, aku ilaika ibn ammika, ina kan ƙarar ɗan ammika zuwa gare ka, cewa da Imam Ali. Shi Ibn Abbas bai tafi ba. A Umar ya ne ya raka shi, ya ce ba zai zo ba. Sai ke ce masa ina kan ƙarar ɗan amminka zuwa gare ka. Sa'altuhu an yakhruja ma'i, na roƙe sa ya fito tare da ni a wannan tafiya, falan ya fa'ale ki. Wala azalu arahu wajidan. Umar ya ce ban gushe ba ina ga alikin bacin rai yake na abin da muka yi masa. Fama ta zunnu mawjidatuhu, me yake tsammani na bacin ran nan nashi wai? Sai nace ya amir, innaka la ta'lam, la ta'lam, lalle kai ka sani ai. Sai ce azunnuhu la yazalu, ya ce ina da sansa bai gudu cikin bacin rai akan rashin samun khilafa. Qultu huwa zalika, ya ce eh shine abin, innahu yaz'am shi Allah sallallahu alaihi wasallam an da sallallahu alaihi arada al-amra lahu, ya nabi al'amari gare ka. Fa qala, sai Umar ya ce ya bani Abbas, ya Abbas, wa arada Rasulullahi al-amra, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufi al'amari. Fa kana ma zaka sai ne idza lam yurid Allah, in Allah bai so ba. Eh, annabi ya so, ma wai Allah bai so ba. Nan iradan manzon Allah ta saba da na Umar munafiki. Wai Allah ya so, amma annabi Allah ya so Ali ya zama halifa, amma Allah ne bai so ba. Wannan sai ina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arada, manzon Allah ya so na al'amari, wa arada Allah abin da annabi ya so, fa nafaza amrullah, al'amarin Allah ya zartu, walam yanfus murad rasuli, manufa annabinsa bata zartu ba. Aw kullama arada rasulullah kan Ibn Abbas wai billahi alaikum mu'minina bani wannan Ibn Abbas annabi so sai kasance. Idan Umar ya yi da bakinsa cewa manzan Allah na gudu akan Amirul Mu'minin alaihi salam cewa shine halifa a bayansa, amma an gan Umar wannan magana ba dalili ba ne, ba hujja ba ne. Da haka addini da tausayin ma yasa annabi rubuta wannan takardar. Abin da ke na wannan aika aika da Umar ma wannan muna yasa zama a ɗumata wa haka shine matsala ne na hilafa su kiɗa a bayan manzo Allah ba. Dan haka Umar yayi wannan jur'a ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi bai da hankali.
Abin tambaya a nan, sai Umar bin Khattab wanda wannan abin yake maslaha ga al'umma, hakan ya koyu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa musiba, dukkanin musiba ita ce abin da ya hana manzon Allah littafin da idan ya tuna yakan zubar da hawaye hajje man shar'i ya riƙe da hawaye. Ƴan kaya ta dinga yin makokin wannan musiba ƙarshen rayuwa ba za ta iya huce ya na faɗa da ya jefa al'umma. Toyin da yake da su a yanzu. Waɗanda ke kare shi ba abin da ya faɗa na cin mutunci ga annabi ba ne ke illa gunki. A kimansa da ƙadarinsa da darajarsa suke karewa, ba abin da faɗa na abin da faɗa ba mummuna akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa alaihi. Idan ashe abin da ke da kwai bayan da suka ɗura wa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guba. Kada mu manta, a jiya mun yi karatu inda annabin rahama yake ce musu la taliduni, kada ku dura mini. Amma suka turawa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wannan madda din, wanda haƙiƙanin wannan madda guba suka ba annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma nahakum an fantahu. Duk abin da annabi zan kula, abin da ya hana ku hannu, ya aka yi annabi ya hana, ya yi hani akan cewa kar a dura mai, aka dura masa. Har Aisha take kawo uzurinsu da hanzarinsu, wai kyamar da mara lafiya ke ba magani. Duk wanda ya saba ma Allah da manzon Allah ya kikar iyakan Allah, to makoman sa wuta ne. Wa'annan munafikan sun tsallake iyakan Allah, sun saba ma Allah da manzon Allah. Baya magana na san rai, duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Mun ji a Buhari bayan da suka yi wannan hayaniya da hayaniya da suka tadda wannan rigima da rigido, annabi rahama ce qumu anni, ku tashi ku bani wuri. Ashe Allah a suratul Hud a aya na jibra yana cewa wa ma ana bi faridil ladina amanu, ni ban zamo mai kore wanda suka yi imani ba. Annabin Allah baya kore masu imani. Billahi alaikum ku amsa mu ya lauyoyin Umar bin Khattab. Kuma saboda sahabbai ku ba mu ansa a ingantaccen ruwayan ku a Bukhari, annabi ya kori su Umar bin Khattab. Ya kore suna masu imani, a'a ya kore suna munafikai ne. Abinda Allah ya ce wa ma ana bi qaridil ladina amanu, ni ba mai kore waɗanda suke imani da Allah ba. Ashe shin tun da annabi ya kore su, sai ya kore suna wani hali kore su, suna mu'mini ko munafiki? Dole akwai ansa. In ba kai ansa ni zan baka, suna munafiki annabi kore su. Domin ba za ka yarda cewa annabi ya kore masu imani ba. A wannan hali su ba mu'mini ba ne. Wannan kasassaɓa wadda wannan farkon ɗan ƙale ƙafin ya aiwatar, wadda ta jefa wannan al'umma a cikin garari da bala'i da musiba da rarraba. Duk wanda yake karatun tarihi haƙƙi ne ya tambayi Umar bin Safa da isaba ɗinsa waɗanda suka siffanta manzon Allah da rashin hankali da magana na surutu da maganan ta fita daga cikin kiyayewa na hankali. Shin ana iya tilaƙin tuhuma irin wannan ga annabin rahama wanda dai ya san matsayin manzon Allah, wanda dai ya san matsayin da Allah ya ba manzon Allah, allazi la yasqu anil hawa abadan, Shin yana yiwa a faɗi irin wannan magana a ce annabi bai da hankali? Ya kaka ne Umar bin Khattab da wanda ke tare Ibn Umar bin Khattab suka yi haɗin ya bi ta kansu, suka zama cewa suna da shakka ga lahiyar hankalin Annabi Muhammad. Bisa haka cewa duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne, ake faɗar da annabi ya yi, ku kawo min takarda da allo in rubuta muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku ɓata ba a bayana. Shin Umar ibn Khattab bai san cewa wannan wahayi na gita ma ba? Kaka aka yi ƙarfin halin tuhuman manzon Allah da cewa yana magana irin ta surutu ta rashin hankali? Billahi alaikum. Ya ake ya tuhumci manzon Allah da yana da ke wa iyaz billah. Ashe Allah bai faɗa musu ba, wa ma atakum ar-rasul fawzu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙa, abinda ya hane ku ku hannu, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah fil iqab. Wannan shine umurnin da manzon Allah ya kawo, umurnin al-qada, amma gobe hada ya kafirce mana umurnin. Yayi raddi akan Allah, yayi raddi akan hujjan Allah, yayi raddi akan jekadan Allah, yayi raddi akan ya faɗi makala a hadaran annabin rahama wadda ta gota imaninsa, annabi ya kore sa, annabi bai kore masu. Rahmatul zulma wa alihi ya faɗa ma wa ma kana bi mu'minin wala mu'minatin, baya yiwa ga mu'mini namiji ko mu'mina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amra, in Allah da manzon Allah suka hukuntar da wani al'amari, bai yiwa ga mumini ne imani namiji ko mace an yakun lahum khiyara, ya zanto suna da nasu zaɓi. Inda umarnin ba annabi zai ce a bashi shi ya hana. Ku muna adalci, kada ku yi awo da ma'auni biyu. Shin Qur'anin nan da mu da su aka aiko ma, hukuncin da Allah ya tsora har da su ko mu kaɗai ne? Ga saƙon da Allah ya bashi, baya kamata kuma baya yiwa ga mumini namiji ko mumini kan Allah suka hukuntar da wannan ya zan yi haɗa da na shi zaɓi. Sai Allah ce wa man ya'si Allah, duk wanda ya sa wa rasulahu, ya saba ma manzan Allah, faqad dalla dalalan mubina, lalle wannan ya bata bata bayanan nan. Za ku mini shakka Umar da ya saba, Umar ya saba ma Allah da manzan Allah, kuna min shakka? Ba na tsammanin za ku min shakka. Idan ko ba ku min shakka, kun yarda da wannan wayoyin naku ya saba, annabi ya ce a bayar ya hana, ga abin da mubina. Wannan za mu yi ayan da ba za ta hau ɗan kaɗa da ku daɗa mai wannan aya. Ya saba ma Allah da manzon Allah, shi ko Allah yake cewa rasulan Allah ko wanda ya saba ma Allah faqad dalla, lalle wannan ya bata da ta bayyana. Allah yake in ka bace daga wannan saƙonnin yana cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, mai renonka ne yake halitta kuma shi yake zaɓe makhira, ba ta da zaɓi ya har kai da mumini bayan ka ji abin da yake bayan koyayyen siyasan da yasa suka aikata. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab.
Lalle duk wanda yake rabuwa da Allah da manzon Allah, Allah da annabi ba sa rabuwa. In annabi ya faɗa wannan faɗa faɗan Allah. Ya rabu da wannan magana ta manzon Allah, to ya rabu da Allah. To duk wanda yayi wannan, lalle Allah mai tsanin azaba ne. Allahumma sai dai in ayat Qur'ani nan ba ta tabbakuwa. Alhakin mu da ke kansa da rashin kunya da yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala da gaske ayoyin da tarbiyar haka ayoyin da ya gita al'umma a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala yake innal ladina kafaru, lalle zo kafurta, wa saddu an sabilillah, suka yi kange mutane daga hanyar Allah, ka toshe mutane daga hanyar Allah, qaddallu dalalan ba'ida, lalle sun bata bata me nisa daga komo gaskiya. Ashe Umar bai yi saddu ba a kawo in rubuta abin da in aka yi a baya na ba za a bata ba. Umar yake hasbuna kitabullah, wannan ba saddu ba ne a hanyar Allah. In ba saddu ba ne ni ban gane ba, faɗa ne. In ka da saddu ne, to ga saƙon Allah akan Umar bin Khattab. Wannan shine saƙon Allah akan Umar bin Khattab, ya bata akan rashin kuɗi da sababin batan wannan al'umma da yi. Subhanahu wata'ala ya ayoyi da yawan gaske waɗanda na ba za mu iya kure dukkanin wayannan bayanan. Ayoyi waɗanda ko Allah subhanahu wata'ala ya zargi masu gittawa annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, har Allah a wani fada yake cewa wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah. Daga wayannan munafukan idan kace gare su ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar wa ila rasul, zuwa ga manzon Allah, aikal munafiqin, za ka ga munafukai yasudduna anka sududa, suna kangewa daga kangewa. Ashe Umar bai kange mutane daga hanyar shari'a ba da annabi kin suka riko a bayan sa a bayan ga hanyar Allah. In yayi kadu daura mai wannan aya. Zargi wa'annan mutane. Allah ya tafa illa la idan ba su karɓa maka ba, fa in lam yastajibu laka fa'ala. Allah ce wa Nabi rahama, idan ba su karɓa maka ba ka sani annama yattabi'una ahwa'ahum, a taƙaice suna bin son rayukansu. Annabi ya kira a kawo ba kuma hamsa ba. Ni aya tace sun bi son ransu. Umar bin Khattab ya bi son ransa. San da annabi ya kira a kawo ya kira a bashi bai da hankali. Wa man adallu, waye mafi ɓata mimman ittaba'a hawahu, daga wanda ya bi son ransa bi ghairi hudan min Allah, ba ta ɗauka shari'a daga Allah ba. An Umar bin Khattab wa'ayi ne aka cikin wanda Allah ya ma annabi man annabi rahama, wanda har ya zartar da hukuncin Allah shi ma wanda ya saba mana annabin Allah. A'a, sauran sani. To Allah ya ce in annabi ya kira, idan ba su karɓa masa ba, Allah ce wa annabi ka sani a taƙaice suna bin sauran kansu. Annabi ya ce a bashi, Umar ya hana. A ƙarƙashin wannan aya Umar ya fi son ransa ne. Allah ce ba mafi tsaka daga wanda ya son ransa ba da shari'a ba daga Allah. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah bai shirya da jama'an da suke azzalimai ne, irin su Umar bin Khattab. Annabi ya kira to karɓa mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da ke nuna imanin su ya roshe. Allah subhanahu wata'ala yi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Allah da Allah ya ku mu'minai, kar ku daga sautin ku saman sautin manzon Allah, saman sautin wala kada ku dinga bayyana kuna daga magana Ga Allah kuna magana shi kuna ɗaga magana a sama. Ka jahari ba'dikum bi ba'd. Irin da sashi muke ɗaga magana akan sashi. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Dan hakan zai sa ai sani ba. Idan Buhari ya yi ruwaya in ta ruwaya. Idza qalat idza fasaddiquha fa inna al-qawla ma qala idza. Buhari ya yi ruwaya cewa fa akatharu sun yawaita hayaniya a hadaran manzon Allah, ya ce umu an ku tashi ban wuri. Ashe wannan hayaniyan da suka yi a gaban manzon Allah ya nuna cewa imanin su ya roshe, duk jihadin su, duk abin da suka yi ya roshe a wannan rana. Dan ne sun daga sautin su a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko haka yana bata aiki sadda ba ku da labari. Me ɗabi'an mu'minai? Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulullah. Lalle waɗanda ke sassasta sautin su gun manzon Allah, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa. Waɗancan su ne wanda Allah ya jarabta zukatan su da tsoron Allah, ba masu ɗaga murya ba. Idan su Umar bin Khattab ba su takawa. Daga murya da suke a hadaran manzon Allah har ya kore su yana su ba mutukai ba ne, ba mu tsoron Allah ba ne, bar su munafikai ne. Aikin su ya lalace. Wannan yasa annabi ya kore su, domin annabi bai kore mu'mini. Mun karanta aya. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a wani aya yana kira ga masu imani, Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula. Ya kun imani da Allah, ku yi da'a Allah da manzon Allah, wala tubtilu a'malakum, kar ku ɓata ayyukanku. Umar bin Al-Khattab bai yi da'a ga manzon annabi rubuta wannan takardar. Allah ba da ta hana manzon da ta sa ta tsura wa annabi guba yana karku bani ta tsura mai ba ta da'a. Wannan ya rushe aiki. Saura da ni. Allah ya ce innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah. Lalle wanda suka kafirta suka dinga saddu suna kange wa daga hanyar Allah, summa matu wa hum kuffarun. Sannan suka mutu suna kafirai, falan yaghfir Allah lahum, Allah bai yafe musu. Ina uzurin su ya zo na wannan aiki alqur'ani? Duk wanda Allah ya zarga alqur'ani in ya so ba Allah ya tuba sa wahayi kansa. Na yi wannan karatu a cikin al-mahakama al-alamiya bayna ar-rawa'id wa salafiyyin. Na tabbatar da wannan. Wannan ya nuna cewa waɗannan mutanen sun ɓata aikinsu kuma su munafukai ne. Annabi rahama guba shine kada Ali alaihi salam ya zama khalifa bayan manzon Allah. Abin da yasa Umar bin Khattab yake wannan rashin kunya, inna rabbi innahu la yahdur, saboda kai ya bata wannan takaddan ne ko da an rubuta ta. Da yanzu ya buɗe wata babban wagegiyan ƙofa ta zagin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da muna nan muna yaki da salafawa akan wannan takarda. Suna bin annabin su Umar bin Al-Khattabi, su ce Umar bin Annabi Umar bin Al-Khattabi ya ce kadda annabi rubuta takardan bai da hankali. Wal iyad billah. Mu ko muna cewa a'a, annabi baya hankalinsa baya gushewa, da hankalinsa da yaki yana nan bai gushe ba har yanzu. Amma ya muka iya, shi ɗan ya kira sun karɓa, waɗannan munafukai sun kashe annabin rahama, sun hana annabin rahama ya rubuta ma al'ummarsa abin da in sun kai riko da shi ba za su ɓata ba a baya har abada. Labarin yana da bakin ciki da bacin rai, amma ababu wanda suke ban haushi da takaici su ne ɓatattun tumakin da ke kare makiya Allah. Imamu Jafar Sadiq alaihi salam ke cewa duk wanda ya yaba muna ya aibanta muna masoyi ko ya yabi makiyin mu, ba mu da gare shi, shi ma bai da gare mu. Me kuke nema ga waɗannan gumakan Quraysh, waɗannan munafukan da ba kwa iya yin bara'a ku faɗa ma duniya gaskiya, su koma ma turba na gaskiya na shi'a imamiyya, su koma su bi Ali Abi Talib alaihi salam. Ku daina yaudarar su da cewa koi komi kai ko duk mazhaban da ka bi ko zai iya ka dole ka shiga aljanna. Wannan yaudara ne. Wallahi ba yadda za a yi in kayi gabas A ce ma ga wani gari yamma yake, a ce in kayi gabas za ka je, in kayi kudu za ka je, in kayi gudu za ka je, wala ba zai yi ba. Hanyar saduwa da wannan gari hanya yake. Saboda haka lokaci yana tafiya. Anan zan dakata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tafsira faman sha'a fa'ala rabbukum sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل درب يقول طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. Da inayan Allah ne ba uzuri ba, gobe za mu wasar wannan karatu kuma mu yi ƙoƙari mu rufe shi. Muna so mu je wajen magana akan wafatin manzala sallallahu alaihi wasallam wa alim, ishadan manzala sallallahu alaihi wasallam wa alim. Mu karyata Aisha da tace annabi ya mutu akan kirjinta, karya take. Wannan shine abin da muke so mu kai. Karatun yana da faɗi, ya kamata ya kai zama 10, amma na so ma shi akan laifi. Ba zan samu dama haka ba, maulidi yana sai. Saboda haka a nan za dakata, kuma yau ba za mu buɗe layi ba saboda mun layin baya yi, da haka za mu haƙura. Tana iya yiwuwa ƙarshen karatun ko gobe kuma gwada ko banda gobe, a yi muna haƙuri insha Allah, ba za mu buɗe layi ba insha Allah. Fi amanin ya habab rasulullah.